Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, abin da ciwo, kashi na shida na marubuciya Rahma Kabir. Najuwa ta isa gida tana tunanin shawarar da Nafisa ta bata akan ta haɗa kai da Sawowa. Sai dai ita tana ganin kamar ba za su karɓe ta ba, ƙila su yi zargin ko Samiya ce ta saka ta. Amma za ta yi iya ƙoƙarinta ganin ta cusa kanta inda za ta samu cikar burinta. Don sai da Nafisa ta ƙara hasko mata auren Aminu kafin ta ƙara jin ƙwarin gwiwa a yadda take jin zuciyarta tana bugawa, so take ta ƙara tozali da shi ta ji muryarsa. Ko hakan zai saka ta samu sukuni, sai dai ko ta je gidan ba za ta gan shi ba don ta san zai yi tafiya kuma sai ya jima bai dawo ba kamar yadda Ikram ke faɗa mata. Ko da ta isa gida ta sami inna ta tafi barkar da ta ce mata, don haka ta kwanta a ɗaki tare da danna wayarta da take rakani kashi ƙarama, ta ja guntun tsaki tana cewa, ‘yar wayar zamanin nan ma ta gagare ni riƙewa saboda duk samarin nawa talauci ya yi musu kanta. Haba wallahi dole in sauya sheƙa ni ma in faso gari a dama da ni dan na gaji da wannan rayuwar maneji. Yanzu da a ce ina da babbar waya ƙila in laluba shi a Facebook in ga hoton shi ko ɗan chat ne in fara da shi ko na ji daɗin zuciyata. Ta ƙare maganar tana jan guntun tsaki sai ga kiran Zaidu ya shigo kamar ba za ta ɗauka ba, ta daga kiran ta saka a kunne tana sallama. Zaidu ya amsa mata yana cewa, amarya ta ya gajiyar ki na jiya? Da fatan Samiya ba ta gajiyar min da ke sosai ba. Ta ce ai gajiya ta bi lafiya, kyawun gidanta ma ba zai sa na gaji ba don wallahi anti Samiya ta dace da gidan duniya. Ya ce gaskiya kam gidanta ya yi kyau, Allah ya ba mu kuɗi masu albarka na gina miki kamar sa ko wanda ya fi shi. Ta ce amin ya rabbi, dama ina shirin kiran ka sai ga naka kiran ya shigo. Ya ce to ina jin ki, me ya faru? Waya nake so Android wacce ake yayi, na gaji da riƙe wannan wayar rakani kashi fitila kawai take da shi. Kaga ko da baka samu zuwa ba sai mu riƙa yin chatting ko? Ya ce haka ne, amma yanzu ina cikin uzuri sai in na gama da shagona insha Allah zan siya miki mai kyau. Dama tuntuni nake tunanin yin hakan. Ai dama na san ba za ka siya mini ba sai dai ka yi ta mana hanya-hanya, in ba ta ƙuƙe mini ba ai da ba zan tambaye ka ba. Ta kashe wayarta a lokacin don ta nuna masa ta ji haushi, kuma da gaske haushin ta ji don gaba ɗaya ji ta yi ta tsane shi, ba ta son ganin shi. Zaidu ya ƙara kiranta amma ta ki ɗauka har sai da ya mata kira sama da uku ta yi banza da shi. Ya tura mata da saƙon ki yi haƙuri zan shiga kasuwa yanzu in siyo miki ko da ba sabuwa ba ce sai ki fara amfani da shi kan na samu kuɗi na siya miki sabuwa. Da ta karanta ta ɗan saki murmushi sai ta ƙi ba shi amsa akan ba ta sauko ba don ta ƙara tunzura shi ya siyo mata ɗin, ta yatsune fuska. Dama tuntuni haka nake maka, da yanzu na ɗan samu abin da na samu a jikinka. Nafisa ta sha bani shawarar haka sai na ƙi yarda ganin kar in fito da kwaɗayina ga samari na su raina mini wayo kuma suna yi mana kallon ustaziya mai hankali, kar na zubar da ƙimata. Amma yanzu ma duk zan yi maganin ku na zubar da ku gaba ɗaya a kwandon shara saboda na yi mijin ƙera sa'a zai fito mini da ajina sosai, gwanda na zubar da ku tun yanzu. Tana gama faɗar haka ta miƙe ta fito don ɗaura abincin rana tunda inna ta bar mata sallahu a gurin Yaya Sadiq da ta samu a gida. Zaidu yana zaune a ɗakin Umma suka yi waya da Najuwa. Bayan ya gama tura mata saƙo ya duba Umma yana cewa, wani lokacin yarinyar nan ina rasa inda tunaninta yake zuwa, ga ta da ilimi amma wani lokacin ba ta aiki da shi. Umma ta ce me ya faru? Ya ce chat. Umma ta ce me ya faru tana dubansa sai ya bata labarin yadda suka yi yanzu. Umma ce cikin faɗa ba Zaidu.
Ai ta yi maka kawaici tunda sai yanzu take nuna maka tana son babbar waya, kuma ai ya kamata ka siya mata tunda ita ce ake yayi. Ko Ikram baka ga wacce saurayinta ya siya mata ba ne? In har kana so ka samu zuciyar Najuwa dole sai kana kyautata mata tunda 'yar uwarka ce, ko ba soyayya ka yi mata don zumunci mana. Amma Umma na ce mata ta bari na samu kuɗi, yanzu ina fama da shagona ne. Ka ɗauka cikin kuɗin ka siya mata mai sauƙin kuɗi, ita ma ta shiga zamani a dama da ita. Na tabbatar in kai ka fara siya mata waya a samarinta ka ciri tuta kuma za ka samu matsayi mai kyau. Sannan gidansu ma ba za su hana ta riƙe wayar ba tunda kai na gida ne, ka ba ta wayar. Ya ce to shi kenan Umma, zan duba na gani, amma na ga tun yanzu kina goyon bayanta, kar nan gaba ta yi min laifi na kawo ƙararta ki shigar mata. Ta ce ai kuwa ka san ko kai ne da gaskiya ba zan bi bayan ka ba, don yana da kyau in nuna kawaici, ba zan so ka ba in ƙi ta don na haife ka. Amma ai wasu iyayen ko nasu ke da laifi goyon bayansa suke yi. Ta ce to ni ba irin wannan iyayen ba ne, ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka kuma duniya ta so shi. Wannan zancen haka yake ummanmu, ya faɗa ya ce bari na fita na fara nema mata wayar kafin ta fashe don fushi. Ya faɗa yana ‘yar dariya. Umma dariya ta ita ma tana a dawo lafiya. Allah ya tsare, ya amsa da amin ya wuce kasuwa. Kamar kuwa yadda ya mata alkawari, bayan sallar la'asar ya isa ƙofar gidansu ya aika mata yaro da wayar a cikin leda da ƙaramar takarda a ciki ya wuce. Najuwa ce kan a tsakar gida yaron ya samu ya bata saƙon ya ce in ji Zaidu. Ta amsa da sauri sai yaron ya fita. Inna ta fito daga bayi tana cewa me Zaidun ya aiko miki da shi? Ta ce yanzu zan duba in gani. Ta ba ta amsa tana zama a ƙaramar kujera ta buɗe ledar ta ga kwalin waya, wato sabuwa ya siya mata kimanin ta 55,000. Wani tsalle ta daka tana murna tare da cewa inna waya ce fa touch screen ya siya mini, wallahi kin ganta sabuwa dal a kwali. Inna ka ta kalle ta ta ce Allah ya sa ba matsa masa kika yi ya siya miki ba dan na san halinki. Ta ce kai innata, wallahi haka nan ya ji ra'ayin kawo mini waya, wataƙila ya samu kuɗi ne, ko kin mance siyayyar da ya min shekaran jiya. Ta ce to Allah ya sanya alkhairi ya yi masa albarka, amma ina son ya turo a yi maganar auren nan zan fi samun nutsuwa. Inna tun da shi ya ce a ba shi lokaci a jira shi, in kuma rabon wani ya ratsa ya yi wa kansa. Me kike nufi da wannan maganar Najuwa? Ko dai yaudarar yaron nan kike ba son sa kike ba ki sa mu ji kunya. Inna da ba na son sa ai ba zan bari soyayyar mu ta yi tsawo haka ba, kusan shekara guda fa muna tare. Hmm, hmm, inna kawai ta ce ta yi bismillah ta fara alwalar sallar la'asar. Najuwa kuwa ta miƙe ta shiga ɗaki ta saka wayar a caji cikin tsananin murna ta duba takardar da ke cikin ledar ta karanta saƙon ba da haƙuri ne. Murmushi ta yi tana zumburo baki. Duk da wannan hidimar da ya mata bai sa ta sauko daga ƙudurinta ba, don gani take yi ma ta samu abin da zai sa ta samu kusanci da Aminu. Haka dai kwanaki suka ci gaba da tafiya. Ana gobe za a yi walima. Najuwa ta shirya tsaf ta tafi gidan Samiya da nufin kwana za ta yi, sai dai zuwanta da dalili saboda tana son ta samu lambar Aminu a wayar Samiya don ta buɗe Facebook ta yi searching sunan shi amma ba ta samu ba. Ta san ko da baya Facebook to yana WhatsApp, don haka take buƙatar lambar saboda shawarar da suka yi kenan da Nafisa a chat. Don tuni suka ci gaba da tsare-tsarensu ta online. Sosai Nafisa ta ji daɗin wayar da Najuwa ta samu don ya ƙara musu kusanci da juna kuma za su riƙa yin komai a waya ba lallai dole sai sun haɗu ba.
Tana isa ta samu ana ta shirya kujeru a ƙasan kanofi da aka kafe su guda huɗu a tsakar gidan. Tuni Samiya ta saka aka samo mata hayarsu, zuwa gobe za su zo su kwashe, don so take komai a yi shi cikin tsari. Maganar abinci ma bayarwa ta yi musu, ba ta so ta ba wa kowa aiki. Ta sa a yi waina da sinasir da miya, jalof ɗin shinkafa da alala, sai kaji guda 30 da aka gyare su suna aikin suyarsu ita da Ikram. Sai mai aikinta. Akwai rago da Yaya Kamalu ya ce za a gasa shi a kawo musu goben. Sai kuma abubuwan sha kuma ruwa ga sunan katan-katan da Yaya Kamalu ya kawo, don shi ne Aminu ya ba wa kuɗin siyayya. Najuwa tana shiga falon da sallama, bata samu kowa ba suna kicin, sai ta sauke idonta a kan ƙaton hoton Aminu da ke manne a bango. Ga kuma wanda suka ɗauka tare da Samiya da kuma wanda suka ɗauka da yaran. Sai ta sauke ajiyar zuciya a hankali tana cewa a zuciyarta, "Insha Allah sai ka zama mallakina, sai na yi mulki a cikin zuciyarka." Sai ta wuce zuwa kicin ta same su suna ta aikin suyar kaji, suka shiga murnar ganinta. Ikram tana cewa, "Oyoyo matar babban yaya, ashe za ki zo?" Ta ce, "Haba, zan zo mana tunda ni na ce zan zo ai. Ina yini Anty Samiya, ya shirye-shirye?" Ta ce, "Lafiya lau Najuwa, ya su inna, fatan kowa lafiya?" Ta ce, "Lafiya lau, sun ce a gaishe ki. Inna ta ce ba za ta samu zuwa ba saboda akwai suna a gida kawu." Ta ce, "Allah sarki, ni ma ba don taron nan ba da ni za a yi suna, amma insha Allah zan je in yi musu barka. Allah ya yarda, yanzu me zan taya ku da shi?" ta faɗa. "Zo ki karɓi suyar nan in je in watsa ruwa don zafi nake ji," cewar Samiya. Najuwa ta ce to, amma za ta ajiye jaka ta dawo. Sai da ta fita ta shiga ɗakin Amra ta ajiye jakarta ta cire hijab ta dawo ta amshi aikin. Samiya ta tafi ɗaki ta bar su Najuwa, ta kalli Ikram tana murmushi. Ta ce, "Baƙuwa anti ta yi ne?" Ta ce, "A'a, Jamila 'yar aiki ce da su Yaya Hauwa suka kawo ta. Ashe har ta zo. ‘Yan mata, ya sunanki?" ta tambaya. Yauwa Jamila ta ba ta amsa a taƙaice. Kiran da ya shigo wayar Ikram ce ya sa ta miƙe ta fita daga kicin ɗin. A lokacin da bara ta faɗo Najuwa ta ce cikin jan Jamila da hira, "Sun barki kin ɗanɗana kazar kuwa?" Ta ce, "Sun bani, amma kin san kaza ba ta isa ta tunda gidan babu maƙota sai ɗaiɗai." Ɗauko leda can ciki ki ɗiba iya yadda kike so, ki je ɗakin ki ki ɓoye ki ci abinki hankali kwance. Ni ma kin ga zan ɗibi kasona kafin su zo, don na san halin anty akwai rowar tsiya. Jikin Jamila yana rawa ta ɗauki baƙar leda ta ɗibi kazar iya son ranta ta fita da sauri ta shiga ɗakin ta ta ɓoye. Kana ta da tana washe baki cike da mugun farin ciki. "Amma ke ‘yar uwar mai gidan ce ko? Dan na kula danginsa ba sa shiri da anti." Ta ce, "Ni ƙanwarta ce, amma babanta shi ne yayan mamana. Sai dai ni ina zuwa ne saboda takura ni da inna ta don san anti Samiya ba ta da kirki. Ai na ga alama, don tun da na zo gidan nan take zuba mana dokoki ga shegen saka mini ido. Abu kaɗan ne suke kyarata ita da ƙanwarta. Gaskiya na ga ke kina da kirki, ba halin ku ɗaya ba." Ta ce, "Sai ma gobe za ki ga yadda za ta yi wa 'yan uwan mijinta, sam ba sa jin daɗinta, ni har tausayinsu ma nake." Cewar Najuwa tana taɓa baki. A zuciyarta kuma tana jin wani daɗi da farin ciki don ta samu Jamila za ta fara aika saƙonta gurin Sawuwa, saboda ta san sun turo ta ne su riƙa samun labarai a wajenta. Kuma ga dukkan alamu Jamila za ta yi mata matuƙar amfani a cikin rawar da za ta taka a gidan. Muryar Jamila ta ji tana cewa a hankali don kar a ji ta, "Kin san Allah, na tsani matar nan, addu'a nake Allah ya sa Alhaji ya sake ta ya auro mai mutunci." Ta ce, "Da ni ne Da ni ne 'yan uwansa sai na saka sun yi mata kishiya, cewar Najuwa ita ma a hankali. Jamila ta saka dariya tana cewa wallahi kuwa da na yi murna na ga ƙarshen ɗaga kai. Najuwa ta tambaye ta ta ce, Jamila sunanki ko? Ta ce eh. Ina so za ki yi min wani abu wanda zan biya ki da kuɗi mai tsoka, amma ina so ya zama sirri a tsakaninmu. Idan kika faɗa wani wallahi sai na saka an ɓatar da ke, don mijin da zan aura soja ne, kina yi mini ba daidai ba zan saka ya harbe ki da bindigarsa. Jamila cikin ruɗewa ta ce wallahi zan yi miki ko ma me kike so in dai za ki biya ni, amma don Allah kar ki sa a harbe ni. Jamila ta faɗa tana zare ido. Najuwa ta saka dariya tana cewa ke wasa nake miki, na ga dai kin firgita ne, kawai dai zolayar ki nake, amma na ga tamu ta zo ɗaya, ba ni namba ɗinki ko gaisawa mu riƙa yi. Sai a lokacin Jamila ta samu kwanciyar hankali ta saki murmushi tana ce mata wayarta tana ɗaki, anjima za ta bata. Najuwa ta ce to, suka ci gaba da aiki. Sai dai ita Najuwa da abin da take sakawa a cikin zuciyarta. Hakanan ta ji ta gwada Jamila don ta hasko ƙila nan gaba za ta yi mata amfani. Kuma ta kula yarinyar akwai wayo da son kuɗi. Ta tabbatar da haka ne sa Hauwa suka yi amfani suka ja ra'ayinta ta zo aiki a gidan. Ita ma za ta yi amfani da wannan damar wajen samun cikar burinta. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana.